Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Zantuttukan Dare tare da ni taku Mufida Adnan, wacce aka fi sani da Mufi, inda muke karanto muku tatsuniyoyin da in ta kama ma har na yanzu duk za mu iya kawo muku. Yau labarin namu, ko in ce tatsuniyar tamu ta yau, ita ce akan Malam Maidara. Kada ku manta ku yi following ɗinmu a duka social media platforms ɗinmu, Facebook, TikTok, Instagram da kuma YouTube, inda za ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi sharing wa 'yan uwa da abokan arziki, yayin da duk wasu labarai da muka kawo muku duk za ku same su a wannan tasha tamu. So tatsuniyar tamu ta yau ita ce akan Malam Maidara. Idan kun shirya, sai ku zauna ku tattara duk wasu kayayyakin ku ku ajiye a gefe, domin wannan labari, ko in ce wannan tatsuniya, zai tuno muku da tatsuniyoyi ne na baya. Idan na ce gata nan gata nan ku, sai ku ce ta zo mu ji ta. Gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta. Wani ne dai sunansa Malam Maidara. Shi wannan malamin maharbi ne. In ya je daji sai ya harbo giwa, ya harbo zaki, ya kawo wa matarsa su faffeɗe su. Sai ran nan duk sarkin namun dajin ya haɗa kansu ya ce, akwai wani mutum ya tsane mu, wanda duk nan dajin mu ya tsana, mu yake kashewa, ya kashe, ya yunwatar da mu, ya je su ci abinci. Shi ne abincinsu. To yadda za a yi, mu tashi daga nan dajin, mu bar wannan 'yar tsuntsuwar, ita ce za ta yi mana maganinsa. Aka ce to, aka bar tsuntsuwan nan a kan bishiya. Shi kenan ya zo neman abin da zai harba, ya hanga nan daga can duk bai ga komai ba sai wannan 'yar tsuntsuwar. Yana ɗaga kwari da bakansa zai harbe ta, sai wannan tsuntsuwar ta ce, "Harbe ni a hankali Malam Maidara, kar ka je ka raunata ni Malam Maidara." Shi kenan sai maharbin nan sai ya harbe ta a hankali, zai ɗauke ta, sai tsuntsuwar nan ta ƙara cewa, "Ɗauke ni a hankali Malam Maidara, kar ka je ka raunata ni Malam Maidara." Shi kenan sai ya ɗauke ta ya yanka ta, yana kan gugutsura ta sai ta ƙara buɗe bakinta ta ce, "Gugutsura ni a hankali Malam Maidara, kar ka je ka ji rauni da ni Malam Maidara." Shi kenan zai wanke ta, sai ta ƙara buɗe baki ta ce, "Wawwanke ni a hankali Malam Maidara, kar ka je ka ji rauni da ni Malam Maidara." Sai ya wanke ta a hankali, ya soyo mai, ya ɗora kwano zai soya ta, sai tsuntsuwan nan ta ƙara buɗe baki ta ce, "Sassoya ni a hankali Malam Maidara, kar ka je ka ji rauni da ni Malam Maidara." Sai ya soya ta, to zai tsame ta, sai ta ƙara buɗe baki ta ce, "Tsatsame ni a hankali Malam Maidara, kar ka je ka ji rauni da ni Malam Maidara." Sai ya tsame ta ya ajiye ta, zai rarraba ta, sai ta ƙara cewa, "Rarraba ni a hankali Malam Maidara, kar ka je ka raunata ni Malam Maidara." Shikenan sai ya je zai ba babarsa da babansa. Ya ji wannan waƙar sai ya ƙi karɓa. Uwar ma ta ƙi karɓa, ta ce ba za ta iya karɓan wannan abun ba wanda komai za a yi sai ta yi waƙa. Duk suka ƙi karɓa, har matar tasa da 'ya'yansa. Shi kaɗai ya je ya ci abinsa. Sai ya zo ya samu gu zai zauna, ya shimfiɗa tabarma, ga ruwa mai sanyi a tulu. Sai ya zauna ya shimfiɗa ƙafarsa, ya haɗe ƙafafuwa. Ya ɗauka kenan zai ci, sai tsuntsuwan nan ta ƙara buɗe baki ta ce, "Ciccinye ni a hankali Malam Maidara, kar ka je ka raunata ni Malam Maidara." Ya cinye ta a hankali, ya yi komai, zai je masai ya yi kashi, sai ta ƙara buɗe baki ta ce, "Kakkashe ni a hankali Malam Maidara, kada ka je ka yi rauni da ni Malam Maidara." Sai fur sai ga tsuntsuwan nan ta faɗo. Shi kenan Malam Maidara ya faɗi ya mutu a nan take, ƙurin ƙuskan ɓera da dama ƙarya na sambaɗo muku a cikin wannan tatsuniya. Kun ji yadda ta kaya tsakanin Malam Maidara da tsuntsuwa. Ya shi maharbi ne, sai ya je in ya fita jeji ya samo giwa, kura, zaki ko ma menene duk ya kawo. Sai suka yanke shawarar, namomin dajin suka yi shawara akan cewa za su bar garin nan saboda wannan maharbin yana ɗebi, yana musu ɗauki ɗaiɗai, kada a zo duk ya gama cinye su. Sai suka ce amma za su bar wannan tsuntsuwa, za su yi maganin, ita ce za ta yi maganin mutumin nan. Sai ya ɗau tsuntsuwa, yana zuwa sai ya ɗasa kwari da bakansa ya harbi tsuntsuwan nan. Tsuntsuwan nan Sai ta ce, "Harbe ni da kyau, Malam Mai Dara, kada ka raunatar da ni, Malam Mai Dara." Duk wani abu da zai yi da wannan tsuntsuwan nan, sai ta zo ta yi masa waƙa akan ya yi ta a hankali. Bayan ya gama, sai ya ɗauke ta, ya soya, ya komai da komai, ya ɗauka ya kai wa maman da baban da matarsa da 'ya'yan. Duk suka ce su ba za su ci wannan tsuntsuwa ba. Ana haka sai ya ɗauka ya je zai ci, sai ta dinga cewa, "Cinye ni a hankali, Malam Mai Dara, kada ka faɗa, kada ka raunatar da ni, Malam Mai Dara." Haka da ya gama ci, cikin Mai Dara ya ruɗe, zai je ban ɗaki ya kasayar, ma'ana ya kashi. Sai ta ce, "Kakkashe ni da kyau, Malam Mai Dara, kada ka raunata ni, Malam Mai Dara." Yana yin haka kenan sai fef, sai tsuntsuwan nan ta faɗo. Ai ko tsuntsuwan nan tana faɗowa, sai Malam Mai Dara ya faɗi ya mutu. Kun ga yayi bi babu. Tsuntsuwa ta faɗo, shi kuma ya mutu ya bar iyalinsa. Masu kallon mu da sauraron mu, me kuka koya a cikin wannan labari? Ku yi mana dropping comment a comment section, ku yi following, ku yi liking, sannan ku yi sharing wa 'yan uwa da abokan arziki. Ku kasance tare da ni a mako mai zuwa inda za ku ji da wani tatsuniya muka zo muku. Ni ce taku a koda yaushe, Mufida Adnan, nake cewa mu haɗu a wani jikon.